A watan jiya dai ne wasu miyagu suka kashe wakilin Muryar Najeriya a jihar Zamfara, Hamisu Ɗanjibga, wanda aka tsinci gawar shi a cikin shadda kwana 3 bayan da ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar nan ta shelanta cewar ba a san inda yake ba. Kimanin makonni 3 kenan da aukuwar wannan lamari mai sosare matuƙa. Rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ta baje kolin wasu mutane da ake zargi da kashe gogaggen ɗan jaridar. Mutanen dai, ɗaya daga cikinsu Mansur Haruna, wanda ɗan yayan mamacin ne, da kuma wani abokinsa Ibrahim na Baba. Rundunar 'yan sandan ta ce ta samu nasarar damƙe su ne bisa wani aiki da ta yi hurjanjan don tabbatar da ganin an gano waɗanda suka aikata wannan aika-aika.
Na sani cewa za ku ji daɗin ku ji abin da ke faruwa game da ɗan jaridanku da aka kashe shi sati 3 da suka wuce. To, a yau ina tabbatar muku da cewa Alhaji Ɗanjibga da aka kashe shi, mun kama waɗanda suka kashe shi. Kayansa da aka sata a gidansa aka je a sayar, aka sayar a kasuwa, mun kama wanda ya saya. Alhaji Hamisu Ɗanjibga ɗansa ne ya kashe sa, amma ba ɗansa da ya haifa na cikinsa ba, ɗan yayansa. Wannan yaro yana zaune da shi a gidansa a nan saman Rugusau. Sun yi shekaru kuma da dama tare. Yaron yana da ɗan hali, yana tare da miyagun mutane. Ya so ya shiga aikin soja. Alhaji Hamisu ya gaya masa cewa shi ba zai yarda mutumin da yake da mugun hali ya yi mishi hanya ya shiga soja ba. Idan yana so ya mishi hanya, to ya canza halayensa. In ya koma na ƙwarai, shi zai zama mishi garanto ya je ya shiga duk aikin da yake so. Bayan lokaci wannan yaron bai canza ba, ya sake dawowa ya ce masa yana son ya shiga ɗan sanda. Ya ce shi fa ba zai yi ma wanda yake da mugun hali irin nashi wata hanya ya yi wani aiki ba. In yana so ya canza, in ya canza zai taimake shi ya shiga duk aikin da yake so. Da yaron da ya ƙi ya canza halayensa, shine sai ya kore shi daga gidansa. Sai ya je ya koma yana zama da abokinsa, sunansa Ibrahim na Baba, yana nan a wurin. A gidan Ibrahim na Baba ne suka yanke hukunci na cewa ya kamata su je su sace Alhaji Hamisu Ɗanjibga saboda su samu kuɗi a taimaki wannan yaro ya samu sana'an da zai yi. So a lokacin da suka je suka kashe shi, sai suka kira yaronsa. Da suka kira yaronsa, sai suka ce mishi cewa baban shi yana hannunsu, su je su nemi miliyan 1. Shine sai wannan abokin nasa ke ce masa, "Kai, miliyan 1 ya yi kaɗan. Mu gaya masu cewa su kawo miliyan 7. Kai ka samu isasshen kuɗi ka je kai sana'a da za a yi, nima in samu wani abu." To a lokacin da suka zo su ɗauke shi su fita da shi, to shine fa sai ya ƙi ya bi su. A nan ne ana ja in ja, shi wannan ɗan shi ya ɗauko wuƙa ya daɓa masa a ciki sau uku. Shi kuma wancan abokin nasa yana da adda, ya sara mishi sau biyu a kai. A nan dai take ya rasu. Bayan ya rasu, suka ɗauke shi suka je suka ɗauki gawansa suka sa a cikin soakaway a cikin wata makarantar Islamiyya. To ana haka ne har police suka zo suka samu labarin abin da ya faru, suka shiga neman waɗannan yara. Aka kama shi wannan ɗan nasa, aka kama abokinsa, suka tabbatar cewa lallai su suka aikata. Kayansa da aka sata kuma aka je aka sayar, suka wa 'yan sanda hanya, aka samu wanda ya saya, aka kwato waɗannan kayan aka dawo da su.
Waɗanda ake tuhumar dai tuni dai sun amsa laifinsu.
Ni mazauni ne, an haife ni a nan garin Gusau, jihar Zamfara. Kuma na yi firamare na a secondary school ina duk a nan garin jihar Zamfara. So, ni dai Allah ya yi ni da son aikin force haka. Kuma muna tare da shi ƙanin babana ɗin kusan 2000, sunan shi Alhaji Hamisu Ɗanjibga. Sunan shi Alhaji Hamisu Ɗanjibga.
So muna zaune kusan 2006 muke zaune a nan cikin gidan shi. To muka ji ɗan samu saɓani da shi.
Shekara nawa kenan?
Shekara kusan 17 kenan years ago suka wuce. Da muka samu saɓani da shi, duka dai saɓanin da muka samu da shi bai wuce cikin shekarar nan dai muka samu saɓani da shi.
Buɗe bakinka, buɗe bakinka.
Saɓani kamar ya?
Irin abun da nake so shi kuma baya son shi.
Kamar yaya?
To ba dai shaye-shaye nake yi ba. Kuma wanda nake tare da su dai su suke yi, amma ni bana shaye-shaye.
Ka ce kun samu saɓani, abin da yake so kai baka so, ko kuma abin da kai kake so shi baya so.
Eh, abun da nake so, na nuna mai ina son aikin soja ne.
Kamar me kenan? Kamar me?
Ina man ba zan je ba. Kuma na faɗa mashi, na faɗa ma yayana. Ya ce dai in ci gaba da abun.
Ya gaya ma dalilin shi da ya ce ba za ka je aikin soja ba?
Bai faɗa min dalili ba gaskiya.
Okay. To ka ba mu labarin me ya faru har kuka kashe shi.
Ina zaune da abokina ana ce mai Ibrahim na Baba. Nake gaya mai abubuwan da ke faruwa. To ƙarshe dai shi ya ban shawaran yadda ya kamata mu yi har dai ran nasa dai yayi halinsa.
Me shawarar da ya baka?
Irin ko mu sace shi haka. To bayan dai abun da ya faru faru dai.
To ku sai ya kuka yi yaya? Wane shawaran ka ɗauka?
Na ɗauki shawaran shi daga baya.
Wacce?
Na ce mu yi ɗauke shi muyi kidnapping nashi.
To yaya kuka yi?
Da kuka zo wajen kidnapping nashi, me ya faru?
Ɗaukan shi.
To ya gida muka same shi. Ni na je na yi jam ƙofan gida. Saboda da shi ya je ya yi ba zai buɗe ba. Ni na je na yi jam lock ya buɗe, ya gani ni sai ya fito. Fitowan da ya yi sai shi kuma abokina ya zo daga baya da adda ya yi attack nashi.
Kai kuma me ka yi mishi?
Eh to ni ma ina riƙe da wuƙa ne nawa gefe.
Sai kai mishi mai da wuƙan.
Muka bi shi muka sa shi gaba har zuwa ita wannan islamiyya ɗin.
Mm.
To a nan cikin islamiyya ɗin ne ya kawo turjiya ba zai tafi ba.
Mm. Mm.
Nan kuma sai ya kama ni da cacama.
Mm.
Shi kuma ni na ƙara. Sai shi kuma Ibrahim na baya na. Sai ya sara mashi wannan addan.
Kai kuma so nawa ne ka sa mishi wuƙa?
Na sa mai sau ɗaya.
Mhm.
Na ga kamar bai ji zafi ba.
Mm.
Yana kururuwa yana riƙe ni sai na ƙara.
Mm. Mm.
Sai shi kuma ya sa mai addan nan.
Okay. To, jama'a kun ji.
Sir, we want to know more about the way they put him inside the soakaway and use cement.
Okay. Okay. To ya aka kuka buɗe wannan sokayon kuka sa shi?
To duka bai wuce mita 5 ba zuwa 10 dai tsakaninmu da islamiyya ɗin zuwa suka ɗin. Saboda mun tallabe shi dai yana da nauyi muka mu kai shi daji ko ina za mu rufe shi muka to ya kamata nan ma ya kamata a sa shi kawai a sukawai ɗin. Muka buɗe sukawai ɗin muka sa shi a wurin.
Cement, they use cement to plaster.
To ina kuka samu simintin da kuka sake rufe wannan wurin? Ko haka kuka bar shi kawai?
An sa siminti.
Ina kuka samu?
Siminti an ajiye shi kawai ba wai don wannan abu aka ajiye simintin ba.
Mm.
Iyaka dai rabin kwano dai ne duka simintin. Saboda gyare-gyaren da muke so muyi nan cikin ɗaki ne. Furadi ne ba wai don wannan abu aka ajiye simintin ba. Aka ɗauko siminti.
To yanzu da kuka kashe shi, ya ka ji ga rayuwarka?
To abu dai ya riga ya faru dole dai ba jiji ba daɗi gaskiya.
To akwai wani saƙo ga sauran matasa ire-irenka na waɗanda ke da niyyar yin aikata wannan laifi?
To ni da wane ya ishi wane tsoron Allah. Ni gaskiya na yi da na sanin wannan abun da ya faru. Dan da na san zan zo nan da ba zan aikata wannan abun ba.
Inda kai za ka yi ma wanda ya aikata wannan laifi hukunci, wane hukunci ka ganin ya cancanta kai mashi?
Ni ba hukuma ba ce.
Ga misali ai,
Hukuma, to yana hannun hukuma ne yanzu. Duk abin hukuma ta yanke shi ke nan. Mun ɗauka.
shirye kake.
Allah ya sa.
Sauran waɗanda rundunar 'yan sandan ta jiha ta baje kolin su dai wasu mutane ne shidda da ake tuhuma da sun gwanance wajen addabar al'ummar jihar Zamfara da ma wasu jihohi makwabta, daga cikinsu har da wani mai yi wa 'yan bindiga safarar makamai da na'urori.
Akwai ɓarayi bandits waɗanda su sun shahara ne wajen kama mata. In sun kama su kuma su yi musu fyaɗe. To, ga su nan mun kama su. 'Yan matan ma da suka yi musu fyaɗe suna nan za su ba da shaida, amma ba za mu bari a ɗauki fuskansu ba saboda tsaro da ya kamata a ba su. Suna taimakon mu ne. Akwai wani bandits ma ya gashi nan a nan wurin. Aikinsa shine ya je ya sau musu kayan fada da wasu abubuwa a Aba, Abia State.
In ya saya ya zo ya kawo musu su je su ci gaba da ta'addancinsu. An kama shi, shi ma yana nan zai faɗi abin da ya aikata. Waɗannan kuma bindigogin da kuke gani, zuwa na nan da kwana 2 na samu labarin wasu barayi za su kai hari a wani gari a nan cikin Tsafe Local Government. Shi ne muka je muka yi karon batta da su, Allah ya ba mu sa'a su suka mutu, aka kwato bindigoginsu, ga su nan kuna gani. To a taƙaice abubuwan da zan gaya muku kenan. Ina farin ciki da zuwan ku, da fatar Allah ya taimake ku kuma a cikin aikinku. Na gode. Sunanka Awwalu? To, me ya faru tsakaninka da nan 'yan mata?
Mun ɗauke su, mun yi kidnapping ɗinsu. To, sai muka tafi da su, sai ni, sai na bar ogan.
Report take.
Sai na yi gida. To, sai da safe na kira shi, sai ya ce ma ai 'yan mata sun kuɓuta sun tafi. Shi kenan.
To, ka bani labarin abin da ka gaya min ka yi musu a cikin ofis nawa mana.
Labari kenan.
Eh, amfani da su, me yasa kuma kai har kai tunanin kai amfani da su da sauransu?
Wannan kuma ƙaddara ce, a yi haƙuri, na ma hukuma haƙuri.
Ok, kaddara ce?
A yi haƙuri.
To Allah ya mana magani. Allah ya mana magani.
A yi mani haƙuri.
Me ka yi masu?
Fyaɗen da aka yi masu ko.
Wai masu?
Wa'ancan wa'anda suka tafi da su sa'ad ni na yo gida su suka yi masu fyaɗe, ni ba ni na yi ba.
A'a, ka canza bakin ka. Ka tuna da abin da ka gaya mini a ofis ɗina. Ka san 'yan matan suna nan fa, yanzu za su ba da shaida kuma za su nuna ka.
Na san suna nan. Na san mun tafi da su. Mun tafi da su daga nan ni hai na gida na ba oga na suka tafi da su. Ai daga baya ya kira ni ya ce ai sun tafi. Da safe ya kira ni ya ce ai sun kuɓuta sun tafi.
Me sunan ogan naka?
Hassan.
Ina sauran bindigogin ku suke?
A ni ba ni da bindiga, shi adda bindiga, ni sana'a ta kabu kabu, zuwa dai ya ɗauke ni.
Ina kake kabu kabu?
Ina yin kabu kabu Tsafe.
Cikin Tsafe?
Eh.
Tsawon shekara nawa kana kabu kabu?
Ba ni wuce shekara 3.
To, thank you very much. Muna son ku dan ba mu labarin abin da ya same ku a hannun waɗannan ɓata gari da suka kama ku suka shiga da ku jeji.
Abin da ya faru da mu,
Ko ka duka.
Muna tafiya ne za mu samu mashin mu hau, muna tafiya kawai sun zo kan hanya. Ko da suna zuwa kan hanya, iyaka suka ce mu hau mashin, muka hau mashin. Muna tafiya ne, sun yi nisa da mu, sai suka zo mun tsallaka ruwa ne, sai na faɗi ne kuma ban da lafiya, sai suka ce a wuce da wagga. Suka bar wasu mutum biyu su tsare ni. Mun daɗe, mun daɗe nan suka ga ban tashi ba. Sai suka bar ni, sai suka ce a ƙyale shegiya can ka tafi. Ni kuma na Allah ya taimake ni na samu na ci tahowa da har na kawo gida. Ita kuma daga baya Allah ya kuɓuto da ita, ita kuma ta samu ta tsira.
Okay.
A wani wuri ne suka ɗauke ku?
Bisa hanya ne za mu
Bisa hanya ta ina?
Hanyar Tsafe.
Eh. Allah shi.
Okay. Thank you. Kar ki faɗi sunan. Okay, gaya mana Me ke faruwa, me ya faru da ku?
Me yake faruwa?
Abin da ya faru a nan shine muna yin tafiya da ni da ƙawata. Muna akan hanya za mu je Maƙera ne gidan 'yan uwanmu. To sai muka haɗu da waɗannan mutanen a bayan Hegin Baza, sai muka haɗu da su ya sun fito mana mashin biyar kowa da bindiga. Sai suka ce mana mu zo mu tafi. Da suka ce mana mu zo mu tafi, sai suka tasa mu gaba suka tafi da mu ya. Zuwa can ita kuma ƙawata ba ta da lafiya, ana yin tafiya sai ta yanke jiki ta faɗi. Da ta yanke jiki ta faɗi sai suka ce to a ƙyale ta, a ƙyale shegiya nan gurin, ni a tahi da ni. Sai suka bar mutum biyu nan gurin ya tsare ta. Da suka bar mutum biyu nan gurin ya tsare ta, mu kuma sai muka tafi. Da muka tafi har yanzu dai sai ta daɗe dai bata tashi ba nan a inda aka bar ta. Lokacin da suka gani dai bata tashi ba nan gurin dai sai suka taho su ma waɗanda aka baro su tsare ta sai suka dawo wurin mu. Ni kuma sai da na samu na bari suna yin bacci.
Ni kuma sai Allah ya kuɓuto da ni sai na kucce.
Was she raped?
To.
Was she raped? She didn't confess about the rape.
Amma sun a mene gaskiya cewa ko sun yi maki fyaɗe, sun yi maki cin zarafinki?
Gaskiya har da duka dai irin da haka dai na wulaƙanci dai suna dai ta yi mana shi dai a gurin.
Kwanan ki nawa a gurin kamin ki samu kuɓuta?
Kwana na 2 a hannunsu. Sun ɗaɗɗaure ni a jikin bishiya.
Sun ci zarafin ki gaske ne?
Wannan haka yake.
To Allah ya tsare gaba.
CP Muhammad Shehu a gaban kotu ba tare da wani ya dai ce za a gurfanar da ɗaukacin waɗanda ake tuhumar